Jeri da kuma tarin arzikin da Allah ya wa ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. A ci gaba da bincike da muke a wannan tasha mai albarka ta Ɗan Isa 91, a yau mun duba yiwuwar zayyano muku irin albarkatun da suke ninke a ƙarƙashin ƙasa a ƙasar Nijar. Wannan albarkatu dai sun haɗa da uranium wanda ya tafi bunƙasa a cikin shi, da gwal da kuma fetur. Akwai arziki kala-kala irin na su kanwa da gishiri a duk wannan ƙasa ta Nijar. Ƙasar Nijar dai Turawan mulkin mallaka su ne suke kusan amfana da wannan arziki da Allah ya wa ƙasar Nijar. Amma 'yan ƙasa sun fara gane cewa ya kamata a ce yanzu su ma sun tsaya da ƙafarsu domin su ci gaba da albarkatuwa da kuma morar abin da Allah ya ba su a ƙasarsu. Arzikin uranium shine arzikin makamashin nukiliya wanda ƙasar Faransa ita ce nan ta ɗaya a wajen sarrafa wannan makamashi. Duk da dai cewa ba ƙasar ta bace, amma ita ce ta yi colonizing ɗin Nijar, ma'ana ta yi mata mulkin mallaka, wanda har gobe 'yan Nijar suna so su samu 'yanci nasu na ƙashin kansu. Wanda idan ba ku manta ba, hatta kuɗi ma da ƙasar Nijar suke kashewa kuɗin Faransa take kashewa, bata buga kuɗi nata na ƙashin kanta ba. Wannan ce akwai 'yan fafutuka kwanan nan da suka mayarwa da jakadan Faransa a ƙasar Nijar martani cewa ya musu gorin cewa hatta ruwan sha ma daga ƙasar Tarayyar Turai suke samu, wanda a yanzu Nijar ɗin suka fi mai da hankali akan su koma ɓangaren Rasha. Wannan ce ta sa mutane 'yan fafutuka suka dinga mayar masa da comment a shafinsa na Twitter akan cewa bai kamata ya zo yana cin arzikin ƙasar Nijar kuma yana gaya musu magana ba. Domin 'yan ƙasar Nijar sun gano cewa babu wani bogi da za a yi musu, da arzikinsu ake shaƙatawa kuma ake shanawa. Ƙasar Nijar dai a ƙarƙashin jagorantin Muhammadu Bazoum, a wata hira da aka yi da shi a Muryar Amurka, an ce kamata ya a ce su suke sarrafa wannan sinadari, sai ya kada baki ya ce su a yanzu ba su da kuɗi, dole su gayyato manyan ƙasashe da za su sarrafa wannan arziki na uranium. Muhammadu Bazoum shine shugaban ƙasar Nijar, wanda kuma ake ganin shine wayayye wanda idonsa ya buɗe sosai da Turawa, sannan kuma ake sa ran zai kawo ƙasar babban ci gaban da ba a taɓa gani ba. Amma Muhammadu Bazoum kamar dai shi ma yana so ya haɗa kai da Turawa shi a nasa tunanin domin ciyar da ƙasar Nijar gaba. Duk da dai cewa shi ma ya kawo canje-canje wajen kafa tashar wutar lantarki da sauransu. Muhammadu Bazoum ya yi iya ƙoƙarinsa a yanzu haka wajen ƙasar ta tsaya da ƙafarta ɓangaren makamashin wutar lantarki. Sannan ƙasar Nijar Allah ya azurta ta da gold da tin da sauransu. Tana da man fetur wanda a shugabannin baya da suka gabata su ne suka haƙo wa ƙasar Nijar ɗin man fetur. Amma 'yan ƙasar na kokawa dangane da tsadar da man fetur ɗin yake, wanda wasu ma suke cewa ba za a kwatanta man fetur ɗin Nijar da Najeriya ba. Domin akasari Nijar da Najeriya, arzikin da Nijar take da shi a ɓangaren man fetur ba za a kwatanta shi da Najeriya ba. Wannan ce 'yan Nijar ɗin suke so su ma nan gaba su dinga shan man fetur da sauƙi. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye a duk sanda kuka kunna shafinku na YouTube. Sannan kar ku manta ku yi mana subscribe da like. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.